Farillan alwala guda bakwai ne, za mu karantar da su a aikace domin a samu kyakkyawan fahimta. Jama'a ku kiyaye, idan aka ce abu farilla ne fa, da Hausa fa shine dole ne. Ina fatan an gane. Da haka za mu karanto farillan alwalan nan a cikin littafin Ahalari. Gashi nan malam ya ce faslun, ma'ana ga wani fasli da zai yi maka bayani, wato fara'idul wudu, farillan alwala. Malam ya ce saba, guda bakwai ne. Ina fatan an gane. Na farko anniyatu, shine niyya. Jama'a ku kiyaye, innamal a'malu binniyya. Ita niyya ta alwala, kafin ka fara alwalar zaka saka niyyar. Idan kuma ka zo gab da gab ka saka niyyar ma tayi. Ina fatan an gane. Kuma niyyar nan babu wata addu'a da ake faɗi. Malamai suka ce anniyatu muhalluha alqalb, ma'ana niyya muhallinta yana zuciya. Yayin da zuciyarka ta yadda cewa kaza za ka yi, alwala zan yi, shikenan niyya ta hau maka. Ina fata an gane, babu wani addu'a da ake faɗi. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Sannan malam sai ya ce wa ghasulul wato wajhi, shine wanke fuska. Wanke fuska farilla ne. Na farko muka ce niyya farilla ne, wanke fuska farilla ne a alwala. Ku kiyaye, a alwala niyya farilla ne, wanke fuska farilla ne. Farillan alwala guda bakwai ne. Farillan alwala guda bakwai ne, za mu karantar da su a aikace. Farillan alwala guda bakwai ne, za mu karantar da su a aikace domin a samu kyakkyawar fahimta. Jama'a ku kiyaye, idan aka ce abu farilla ne da Hausa fa shine kamar ka ce dole ne. Ina fatan an gane. Don haka duk inda ka cire wani abu a cikin wannan alwala ɗin, babu shakka alwalarka ta ɓaci. Lalle lalle sai ka saka shi. Ina fatan an gane. Za mu karanto a cikin littafin Ahalari. Gashi nan malam ya ce faslun, ma'ana wani fasli da zai yi maka bayani fara'idul wudu, farillan alwala. Gashi nan malam ya ce saba, guda bakwai ne. Na farko anniyatu, shine niyya jama'a. Niyya jama'a, niyyan nan kuma muka ce muhallinta yana zuciya ne. Ba a faɗan niyya da baki ka ce nawaitu ko gusulu ko wudu, duka ba a faɗi, ƙarya ne. Abinda kawai ya tabbata jama'a shine anniyatu almuhalluha alqalb. Niyya muhallinta yana cikin zuciyarka ne. A lokacin da ka zo ka ɗau buta, ka ɗebi ruwa mai kyau wadda ka tabbatar yana alwala, don Allah me za ka yi? Alwala ce ta hau, niyyarka ta hau. Da haka niyyar nan jama'a a zuciya kawai take, ba wai wani abu ake faɗi ba. Wannan shine na farko. To wannan niyya ɗin dole ce. A nan zan maka bayani, idan yanzu a alwala baka saka niyyar alwala za ka yi ba, ka gaya min meye bambancin alwalarka da kuma abin da ake kiran shi kwaskwarima. An san kwaskwarima ai shi ma kamar alwala ce. Ashe bambancin kwaskwarima da alwala shine niyya. Na yi niyyan wannan, ni ba kwaskwarima zan yi ba, alwala zan yi ta sallah. Ka ji bambanci, ka ji amfanin niyya kenan, bambancewa. Ina fata an gane. Allah ya datar da mu. Sai malam ya ce wa gasulul wajhi, da kuma wanke fuska. Idan ka zo wanke fuskanka, ka tabbatar ka wanke shi da kyau, domin farilla ne, dole ne jama'a. Jama'a, abu da ake ce muku farilla, ko a ce maka kaza sunna, ko a ce maka kaza mustahabbi, waɗannan abubuwan ba wai malamai ba ne suka zauna suka ƙirƙira suke faɗawa. A'a, idan ka karanta Ƙur'ani da hadisi zaka ga inda Allah yana cewa ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Ma'ana dolancin umarnin ta dolan daga Allah ne ko daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wai malamai ba ne suka ƙirƙiro. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Don haka wanke fuska jama'a, kamar yadda na faɗi, za mu dinga yi muna karantar da ainihin wannan abun a aikace. Yaya ake wanke fuska a alwala? Insha Allahu za mu kwatanta ta. Jama'a, idan za ka wanke fuska, in ka ɗebo ruwanka haka, wanke fuskan kai tsaye zan koya mana insha Allahu. Tsayin fuskanka yana kamawa ne daga nan, nan kusan gindin gashinka. Ina fata an gane, nan zuwa nan ɗinka shine tsayin fuskanka, daga haɓanka zuwa nan. To ana son ka wanke haka har zuwa nan. Sannan faɗin fuskanka kuma daga nan zuwa nan, gindin kunne zuwa gindin kunne. Da haka sai ka ɗebo ruwanka haka. Kamar yadda na faɗi jama'a, an fi son ka wanke fuskanka da hannu biyu ne. Ina fata an gane. Ka watsa shi haka, kana cuccuɗawa haka, kaga duk nashi shiga ko? Ka shigar da gindin kunnen haka. Sannan cikin kwarmin idonka nan, Ka dinga shigar da su haka. Sau nawa ake wanke fuska, jama'a? Sau uku. Da haka bara mu tsawaita ba, kada bidiyon yayi yawa. Da haka wanke fuska farilla ne, sai a kiyaye jama'a. A cikin karatunmu na gaba, gashi nan malam sai ya ce wa ghaslul yadaini ilal mirfaqaini, ma'ana wanke hannu zuwa gwiwan hannu, nan shine almirfaq. An fahimta ko? Ka wanke hannunka tun daga nan fa, ku kiyaye jama'a, bari a aikace yafi. Tun daga nan shine hannunka har zuwa nan. Wannan gwiwar hannun zaka shigar da ita in ka zo alwalar. Da haka wanke hannayen nan jama'a dole ne. Bari mu koyar da shi shi ma a aikace. In ka ɗebo ruwanka, tun daga nan zaka fara wankewa jama'a har zuwa nan gwiwar hannu. Ka shigar da nan ɗin, ka shigar da shi haka haka jama'a, haka ka shishigar su gaba ɗaya, har wannan yatsun zaka shigar da su duka. Ina fatan an gane. Shi ma sau uku ake wankewa. To wannan farilla ne, wannan dole ne. Ina fatan an gane. Allah madaukakin sarki na da mu. Zan dinga takaitawa saboda a karatun ya yi ainihin gajere. Malam sai ya ce wa mashur ra'asi, da kuma shafan kai. Shafan kai dole ce, farilla ce a cikin alwala. Yaya ake shafan kan nan? Haka ake jama'a. Za ka ɗan ɗebo ruwa ne haka a hannunka, sai ka shafi kanka haka. To daga kan inda ka tsaya da wanke fuskanka nan ɗin, haka za ka ɗora hannunka haka. An fahimta ko jama'a? Sai ka shafa haka, ka tafi baya, ka tafi baya, ka tafi baya. In ka zo daidai da ƙarshen gashinka haka, ina fata an gane, ƙeyarka kenan. Sai kuma sai ka dawo da shi, ka dawo da shi haka, haka, haka. Ana son wannan yatsar kan ta dinga bin bayan kunnenka. Jama'a, gashi na a aikace. Wannan yatsar taka ta dinga bin bayan kunnenka, haka za ka yi shafan ka tafi. Ka gani? Ka gani ba? Sai kuma ka dawo haka, haka. Yawwa, haka ake so jama'a. Ina fatan an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan shine yadda ake shafan ainihin kai. Gashi nan malam ya ce farilla ce kuma dole ce. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Sannan kuma malam ya ce wa gaslur rajulaini ilal ka'abai, da kuma wanke ainihin ƙafafuwan kan nan zuwa ka'abai. Jama'a, ina ne ka'abai? Shine wannan abun, wannan dunduliyar da kake kallanta ita ce ka'abai. To in ka tashi wanke ƙafarka, za ka shigar da ita. An fahimta ko jama'a? Za ka shigar da wannan ƙafa ɗin. Bari mu ya aikace ka ga. Wanke ƙafa kun ji dole ce, ba ita ba alwala. Jama'a, ga yadda ake. Ka sa ruwa haka, kana cuccuɗawa. Ana so ka dinga cuccuɗawa. Za mu zo mu karanta, za ka ji cuccuɗawa dole ne. Gashi nan haka aka ruwaito annabi yake ƙaramar yatsan nan tashi sai ya dinga sa ta tsakankanin nan saboda kada ya bar ainihin wato lum'a. Haka annabi ya dinga gogawa. Jama'a, ina fatan an gane. Duk wani lungu ka shige shi, ka wanke shi sosai. Kamar irin nan ɗin yatsun nan jama'a, nan ma kwarmin nan sai kana shiga kana mutsuko shi, kana haka, kana haka. Ina fatan an gane. Ka tabbatar kafanka ta wanku, sannan ka shigar da wannan gwi'u nan da na faɗa maka. Amma kar ka zo alwala ka zo ka wanke shi hannun, ba a sa ka ba, ka yi guluwi. Ina fatan an gane, ba a san haka. Ka tsaya inda aka umarce ka. Wannan shine. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan shine da ake wanke kafa a alwala, sai ku kiyaye jama'a. Wannan shine yadda ake me wanke kafa a alwala. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu baki ɗaya. To sai kuma karatu na gaba, bari mu ji me malam ya ce. Gashi nan malam ya ce wato waddalk. Mecece addalk jama'a? Addalk shine cuccuɗawa. Kun fahimta kuwa? Idan ka zo wanke ko'ina a jikinka, duka ko'ina a alwala, in ka zo duka gaba ɗaya, malam ya ce za ka dinga addalk, cuccuɗawa. Ma'ana ka dinga saka hannunka haka kana wankewa. In hannu ne ka mata haka sosai, ka saka hannunka ya haɗu da fatanka nan, ka tabbatar kana wanke shi haka. Ashe mutumin da ya zo yin alwala da famfo kawai, ba a famfo haka wai tana wanke mai, bai sa hannunsa yana mutsukawa ba, ba shi da alwala jama'a. Alwala ta wargaje, ba ka yi addalk ba. Addalk ɗin nan farilla ce, dole ce. Haka ka sa hannunka kana mummutsukawa ko ina. Kamar yadda kafa yanzu da muka zo ai mun sa mu mummutsuka jama'a. Wannan cuccuɗawan shine addalk. Ina fatan an gane.
Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Sannan kuma sai ainihin na gaba. Malam ya ce, walfauru, wadda ita ce ta ƙarshe. Walfauru nan ana fassarawa da cewa wai gaggautawa. Wannan fassaran ba daidai ba ne. Abin da yake daidai walfauru shine kamar ka ce jerantawa. To nan gaskiya malamai suna da saɓani jama'a. Malamai suna da saɓani a nan. Wasu suna ganin cewan jeranta alwala ba dole ba ce, ba farilla ba ce. Wasu kuma suna ganin cewan dole ce. Kamar ka ga mai Ahalari shi yana kallon dole ce. Wasu kuma suna ganin sunna ce. Wasu ma suna ganin in kai alwalarka babu wannan jerantawa ɗin yayi. To kamar ni in ka tambaye kai me ka yarda da shi, gaskiya ni ma na yarda da cewar ko da baka jeranta ba alwalarka tana nan. Ina fata an gane. Amma dai tun da Ahalari muke karantawa, zan faɗa maka ra'ayin mai Ahalari. Abin da yake nufi da walfauru shine jerantawa. An fahimta ko? Ma'ana bayan ka wanke fuska sai me? Bayan ka wanke hannu sai me? Sai kaza. Bayan kaza sai me? Wannan jeranta alwalan har ka zo zuwa ƙafanka shine yake nufi da dole ne, ma'ana ba za ka caccanza shi ba. To amma nan ka ji akwai saɓanin malamai. Amma ni na gamsu da cewar ba dole ba ne, ina tare da wanda suka ce sunna ce. Ina fatan an gane jama'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Don haka jama'a ku tsayu akan jerantawan kan gaskiya yafi. Ina fatan an gane. Tunda haka aka dinga ruwaito hadisan, amma dai tattaunawa ce ta ilimi jama'a, sai sa ba zan buɗe muku abin baki ɗayan shi ba, sai dai a je wurin malamai insha Allah. A jama'a, wannan shine ƙarshen karatunmu, sai a saurare mu a na gaba.